Wannan shine bidiyo na tara kuma shine bidiyo na ƙarshe a cikin wannan darasin mu inda muke koyar da ku na letter writing, amma wannan na ƙarshe ne kadai akan formal letter. Akwai darussuka da muka yi a baya akan formal letter. Idan wannan ne karonka na farko, to ka duba playlist mai suna letter writing, za ka same su tun daga na ɗaya, amma wannan shine na tara kuma shine na ƙarshe a cikin darasin mu na formal letter. Muna gamawa kuma za mu ci gaba da informal letter ba tare da jinkiri ba. Bayan mun san abin da ake kira body of the letter wanda muka yi a darasinmu na baya, abu na gaba da ake bukata kai a letter shine complimentary close. Shine complimentary close. Wasu kuma suna kiran shi da suna subscription. Shi complimentary close wata kalma ce ko kuma in ce wani phrase ne wanda zaka rubuta shi na ɗan girmamawa ko in ce na girmamawa zuwa ga wanda ka rubutawa wannan letter, saboda ba ƙaramin mutum bane. A formal letter ana amfani da complimentary close ne guda ɗaya wanda shine "Yours faithfully", yours faithfully, yours faithfully. Wannan shine complimentary close na formal letter. Bayan complimentary close, sai abu na gaba na ƙasan complimentary close shine signature. Za ka yi signing naka a wannan wajen, za ka sa hannu domin ya tabbatar da eh, lalle kai ne ka tura wannan letter. Bayan ka rubuta "Yours faithfully" kamar yadda kuke gani a sama, to a ƙasa kuma sai ka yi signature, ka rubuta signing naka. Sai abu na gaba kuma shine name, full name of the writer. Kai marubuci za ka rubuta cikakken sunanka, amma za ka fara rubuta shi ne da sunan babanka. In kana amfani da suna biyu ne, za ka fara rubuta sunan babanka sannan ka rubuta sunanka. Idan kuma kana amfani da suna uku ne, za ka fara rubuta sunan babanka sannan ka rubuta sunanka sannan ka rubuta sunan kakanka. Wannan haka tsarin yake. Kamar misali yanzu ni sunana Ibrahim Isa Ali. Sunana Ibrahim Isa Ali misali. To idan zan rubuta, sai in fara rubuta sunan babana Isa, sai rubuta Isa Ibrahim Ali. Idan kuma sunanka Muktar Mustapha Ahmad, to sunan babanka anan ya zamanto Mustapha, sai ka ce Mustapha Muktar Ahmad. Idan ko misali mace ce, sunanta Hauwa Abubakar Ali, misali Hauwa Abubakar Ali, to sunan babanta anan shine Abubakar, sai ta rubuta Abubakar Hauwa Ali. Idan kuma sunanta Aisha Muhammad Usman ne fa, misali Aisha Muhammad Usman, sai ta fara rubuta Muhammad Aisha Usman. So haka ne, duk yanda sunanka yake za ka fara rubuta sunan babanka sannan ka rubuta sunanka. Sannan kuma idan kana da wani matsayi, misali kai prefect ne a makaranta, bayan ka rubuta complimentary close, a layin ƙasa sai ka yi signing naka, a layin ƙasa sai ka rubuta sunanka kamar yadda na bayyana mana, sannan kuma a layin ƙasa sai ka rubuta position naka, me matsayinka, ko a wajen aiki ne ko a makaranta ne ko a ina ne, za ka iya rubuta matsayinka a ƙasan bayan wannan sunan naka. Wannan shine ƙarshen bidiyon mu. Kada ku manta ku subscribing, ku yi liking, ku yi sharing. Sannan kuma gashi nan kamar yadda kuke gani, misali na riga na kawo mana na letter da muka rubuta a baya. Ga misali nan na ɗauko ta, na sa address of the writer, na sa address of the receiver, na sa salutation, na sa title of the letter, na sa body of the letter, na sa complimentary close, na saka signature, na saka name, suna kenan. Sannan kuma inda matsayina ma, to a ƙasan sai in saka matsayina. To amma yanzu ni bani da matsayi, sunana Ibrahim kawai. A nan muka kawo ƙarshen darasinmu ne. Ku yi subscribing, ku yi liking, sannan ku yi mana sharing na wannan bidiyo. Insha Allah gobe za mu fara sake muku na informal letter. Sannan ku tabbatar da kun koya domin ku samu nasarar cin jarabawar ku ta WAEC ko kuma domin ku samu nasarar iya rubuta letter ta neman aiki. Yana da kyau kowa ya iya letter writing. Wassalamu alaikum warahmatullah.